Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci, duk da za mu fara karatun a ƙure, lokacin da ya kamata mu ɗauka ya ɗanyi nisa, saboda ina masallacin Juma'a na kawo, mun yi wata tattaunawa, daga nan muka yi sallan magariba, kafin in kwaci kaina daga gosulan kawo kuma lokaci ya yi nisa. Allah kai mana muwafaka. Idan ba a manta ba, muna nan a cikin babin da yake mana bayani game da abin da ya shafi sallah, babu jami'un fi salati, kuma mun kai shafi na 242. Muna bayani akan sallan mara lafiya. Sallan mara lafiya. Ina jin za mu tashi wa illam ya qadir alal sujudi falyumi bir ruku'i was sujudi wa yakunu sujuduhu akhfada min ruku'ihi wa illam yaqdir salla ala janbihi al-ayman ima'an. Bayanin sallan mara lafiya, aka ce idan bai iya sallah a tsaye to yayi sallah a zaune, kuma a zaman yayi zaman harɗe mutarabbi'an. Idan ba zai iya ba, yayi a zaune duk yadda ta samu. To shine malam ya ci gaba da bayani, ya ce wa illam ya qadir ala sujudi, idan ba zai iya yin sujada ba ita ma, falyumi'a, to yayi ima'i, yayi nuni da sujada, bin ruku'i was sujudi, da ruku'u da sujada duka yayi musu ima'i. Me ima'i? Shine ka yi nuni, isharar da ke nuna cewa kana ruku'u, sannan da ishara da ke nuna cewa kana sujada. Sai dai wa yakunu sujuduhu akhfada min ruku'ihi, ya zama sujadar da zaka yi ta ɗan yi ƙasa da ruku'unka, ta yi ƙasa da ruku'unka. Wa in lam yaqdir salla ala janbihi al-ayman ima'an. In mutum bai iya yi wato a zaune ya rinka ima'i da ruku'u da sujada, to yayi sallar shi a gefen shi na dama, kwance a gefen shi na dama ima'i. Wa in lam yaqdir, idan ba zai iya ba kuma, illa ala zuharihi, sai dai akan bayan shi, fa'ala zalika, sai ya aikata haka, ma'ana ya sallah kwance akan bayansa. Mun fahimta? Wala yu'akhiru salata idza kana fi aqlihi. Amma kai ya kuskura dan baka da lafiya mutum ya jinkirta sallah, matuƙar mutum yana cikin hankalinsa. In dai hankali bai gushe ba, to sai an yi sallah. Wal yusalliha bi qadri ma yatiqu. Wannan sallah sai ya yi ta tunda yana da hankali, to duk tsananin ciwo da raɗaɗi da rashin ƙwarin jiki da rashin yadda za a sarrafa jiki, ya sallaci sallar bi kadari ma ya tsiƙo, gwargwadon yadda duk ya iya. Mun fahimta? To kaga wannan gaban, ka ji wannan, kun ji wannan zubin magana? To mu kwankwatsa ta a cikin sharhin, mu ga irin bayanin da mai sharhi ya fito mana da shi. Mu koma baya cikin sharhi. Wa illam ya qadir, wa illam ya qadir al maridu, idan mara lafiya ba zai iya ba, allazi farduhu julus, wanda zama ya kama shi, to sai ya zama ba zai iya yi a zaune din ba, wanda sallar ta wajaba a kan shi ne a zaune, alar ruku'i wa sujudi, ba zai iya yi ga sujada da ruku'i ba, aidan bi an ajaza anhu, ya kasa yin ruku'i din da sujada jumlatan a dunkule, aw talhaquhul mashaqqa, ko kuma idan yayi ruku'i ko yayi sujadar A zaune, to wata wato mashakka, wahala za ta ainihin wato same shi mai tsanani. To abin da ya kamata yi, falyumi bin ruku'i wa sujud, yana zaune ɗin ya yi ima'i da ruku'i da sujada. Domin kana sallah a zaune, ai tana yiwa ka iya yin ruku'u daga zaune, ka kama gwiwa ka ɗago, sannan za ka iya zuwa sujada ka sa goshi a ƙasa. To sai ya zama na duk ba za ka iya ba, to sai aka ce ka yi nuni, ka yi isharar da ke nuna gashi kana ruku'u da isharar da ke nuna gashi kana sujada, sai dai sujadar ta zama ƙasa da ainihin wato ruku'u. Birasihi, sai mutum ya ima'i da kanshi, ya nuni da kansa, wa zaharihi, da gadon bayan shi. Ai la budda min al ima'i bihima, ba makawa idan za ka yi ima'i ta fuskar yin ruku'u da sujada ga mara lafiya, sai ka yi da ka da baya. Kar ka zauna haka sindindin kawai. A idan ka tashi sai ka yi wato ima'i da kai da gadon bayanka. Yaya? In za ka yi ruku'u sai ka ɗago da bayan duka haka. Mun fahimta? Da kanka da gadon baya duka sai su tafi haka. Ka yi ruku'u kenan, kana daga zaune, sai ka ɗago daga ruku'u. In ka tayi sujada sai ta zama ta yi ƙasa da ruku'u, sai ka ƙara rankwafawa. Mun fahimta? To shine ima'i wato bi ra'asihi wa zahari, sai ka haɗa su biyun duka matuƙar kana iyawa. Mun fahimta? Sai malin ya ci gaba da cewa labudda min al-ima'i bihima, ba makawa sai ka yi ima'i da kai da gadon baya. Fa in lam yaqdir bi zahrihi, in kuma ta yi rashin lafiyan ta sa ba za ka iya da gadon baya ba, kila hadari aka yi bayan shi ma ya bugu, ba ka iya motsa baya, ga kanan dai zaune sindindin. To a wannan lokaci sai kai ima'i da kanka kadai. In rashin lafiyar ta sa ba za ka iya yunƙurwa da baya ba, kila karaya ce a cinya za ka ji ta motsa. Mun fahimta? To sai ka bar bayan a yadda kake, sai ka yi ima'i da me? Bi ra'asi, da kai shi kadai. Shi ne ce fa in lam yaqdir bi zahrihi, mutum ba zai iya da bayan shi ba, aw ma bi ra'sihi, ya ima'i da kanshi. Ai in lam yaqdir ala al ima'i bihima, in mutum bai iya ima'i da ka da gadan baya duka, to sai mutum yayi da kanshi kadai. Aw ma bi ra'sihi, yayi da kansa kadai. Fa in lam yaqdir bi ra'sihi, in mutum ba zai iya yi wato ima'i da kansa ba, wa yalzumu minhu adamul qudrati bi zahrihi aw ma'a bima yastati'u wa yada'a yadayhi ala rukbatayhi. Idan ya zanto mutum ba zai iya yi da kanshi da gangar jiki ba, sai aka ce yi da kanshi kawai. In zai yi da kai ya zai yi? In ya zo ruku sai haka, Allahu akbar, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, sami Allahu liman hamida. Mun fahimta? In zai yi sujada fa, Allahu akbar, kaga sai sun kuyar da kan ƙasa da yadda ya na ruku'u, subhana rabbiyal ala wa bihamdi, subhana rabbiyal ala wa bihamdi, subhana rabbiyal ala wa bihamdi, sannan sai ya dago kan shi gaba ɗaya. Mun fahimta? In sujada farko ne, in yi haka ya haka, sai sake komawa, sai ya dago gabaki ɗaya. In alamar miƙewa ce, sai ya ɗaga kan shi gaba ɗaya ya kalli straight. Mun fahimta? To wannan sai mutum ya ima'i da kanshi kaɗai. To in kan shi ma ba za a iya da shi ba fa, wayalzimu minhu adamul qudrati bi zahrihi, yana lazimta shi in ba zai iya yi da gadon bayansa ba da kansa. Fa in lam yaqdir bi ra'sihi, idan mutum ba zai iya da kanshi ba, wa yalzimu minhu adamul qudrati bi zahrihi, kuma ya lazimce shi bai iya yi da gadon bayan shi kenan, tunda har kai ya kasa ballantana gadon baya. To a ma abi ma yastati'u, sai mutum ya ima'i da abin da yake iyawa na ganga jikin shi.
Da kai da bayan ba za su yi ba, to yi ima'i da abin da kake iyawa. Mun fahimta? Aw ma'a bima yastati'u, sai ima'i da abin da yake iyawa. To a wannan lokacin waya da'a yadaihi ala rukubatayhi, yana zaune rigingine, bai iya motsa kai, bai iya motsa gadon baya, to ya ima'i da abin da yake iyawa. To me yake iyawa? Yana daga zaune, kila sai dai idon shi, ko kila duk bandeji ne an daddaure shi, da haka ido ya rage, kila hannuwan shi kuma ga su suna kan cinyarsa haka. To shine malam ya ce sai ya ima'i da abin da yake iyawa, ko ido. Mun fahimta? Mu ɗauki na ido, zai yi da idonsa haka, yana kallon santa a matsayin yana tsaye yana karatun Fatiha, ya karanta sura. In zai yi ruku'u sai ya kalli ƙasa, in ya yi tasbihin ruku'u sai ya ɗago ya kalli santa. Idan ya gama shikenan sai ya kalli ƙasa da inda ya kalla sadda yake yin ruku'u, sai ya kalli ƙasa da nan. Mun fahimta? Sai ya kallo ƙasa da zai nuna yanzu sujada yake yi. Shikenan sai ya tasbihinsa, sannan sai ya ɗaga idanunsa ya kalli santa, ya miƙe tsaye kenan. Ma'ana da zuciya da kuma ido ke ima'i yake tahariki. To amma a wannan lokaci mutum zai ɗauki hannunsa ya ɗora akan gwiwarsa haka, akan cinyarsa haka. Mun fahimta? Ka ɗora kan cinya haka. To sadda hannun nan naka yake kan cinya, kana tsaye kenan. To idan mutum zai yi ruku'u, shine malam ya ce waya da'a yadaihi ala rukubatayhi, sai mutum ya ɗora hannuwansa akan gwiwoyinsa yayin da yake nuni zuwa ga ruku'u, ya zama hannuwansa sun kama gwiwoyinsa haka, yana suna kan gwiwarsa. Mun fahimta? To idan suna kan gwiwarsa, wannan yana ruku'u kenan. Idza aw ma'abin ruku'u, idan mutum yana ishara zuwa ga ruku'u, yana ima'i da ruku'u, ko da me yake ima'in, to ya zama hannunsa yana kan gwiwarsa. Wa idza rafa'a, idan ya dago daga ruku'u, rafa'ahuma anhuma, sai zamo hannunsa daga gwiwawunsa haka, sai ya dawo da su kan cinya. Mun fahimta? Yana ima'i ko da ido ko da zuciya ko da wani abu, amma hannunsa zai iya kama gwiwarsa. To in zai yi ruku'u sai ya tura hannun ya riƙe gwiwa. Idan ya ɗago sai ya zamo hannayen sai ya ba su akan tsakiyar cinye shi haka, ya ɗago kenan ko? To sai ci gaba da cewa wa idza aw ma'a sujudi, idan kuma zai yi nuni zuwa ga sujada, wada'a yadaihi alal ardi, sai ya zamar da hannuwansa su dafa ƙasa. Wannan ke nuna ya je sujada. In ruku'u ne, hannunsa ya kama gwiwa, in ya ɗago ya janye su daga kan gwiwa suna kan cinya. Idan zai yi sujada sai ya zama su haka, sai ya dafa ƙasa. Da ya zamar da su haka ya dafa ƙasa, sai ya ci gaba da tasbihin shi na sujada. Yanzu yana cikin sujada ne. In ya ɗago daga sujada sai ya ɗago hannayen sai ya ɗora kan cinya. In zai koma sujada sai ya sake zamar da hannayensa sai ya dafa ƙasa, ya tafi sujada. In ya ɗago ya dawo da su kan cinyarsa. Kaga dole dai zaman da yake yi ya bambanta da na mai zama ba sallah yake ba. Ga wasu isharori da wanda ya karatu ya ilimi, in ya zo zai ga da mara lafiya ya gan shi yana haka yana haka, ya san me yake, ya san sallah yake. Yana zuwa da ya kalle shi sun zo gaida mara lafiya, sai suka gan shi ya kafa ma gabas ido, ya ɗora hannuwansa a kan cinya. Can sai suka ga ya miƙa su haka ya riƙe gwiwa, sai ce ku da saurara, yana sallah, yana sallah. In suka ga ya jawo su ya zamar da su haka ya taɓa ƙasa haka, sai ce in a haka suka zo suka same shi suka ga kuma ya ɗago su ya dawo da su haka, za su ce wannan sallah yake yi. Amma gawa ga wanda ya karatun ya san hukunci, wanda bai yi karatun ba sai ya ɗauka zafin raɗaɗin ciwo ne yasa yake ta haka da hannuwa ko?
Shi yasa shi karatu sai an yi shi dole. Yanzu da yawa ka san sallar mara lafiya, in baka iya yi a tsaye ka yi a zaune, in baka yi a zaune ka yi a rigingine, ka yi a kaza. Amma duka wannan tafasil ɗin da yawa ba mu san shi ba. Gashi shekaru dubbai, ɗaruruwan shekaru malamai sun rubuta shi a ciki. Mun fahimci wannan? Mu ƙara gaba. Sai malam ya ci gaba da cewa a waya da'u yadaihi ala rukubatayhi, ya ɗora hannuwansa akan gwiwoyinsa, idza aw ma'alin ruku'i, idan zai yi ishara ya nuni zuwa ga ruku'u, wa idza rafa'ahuma, wa idza rafa'a, in ya dago daga ruku'u, rafa'ahuma anhuma, sai ya ɗauke su daga kan gwiwarsa, wa idza aw ma'al sujudi, idan zai yi nuni zuwa ga sujada, wada'a yadaihi alal ardi, ya sanya hannuwansa akan ƙasa, wa idza rafa'a minhu, idan ya dago daga ruku'u, wada'ahuma ala rukubatayhi, ya mai da su kan cinyoyinsa. Wa yakunu sujuduhu akhfada min ruku'i, to ya zama sujadar shi kuma tana ƙasa, ta yi ƙasa da ruku'in shi, istihbaban. Wannan mustahabi ne ya zama sujadar ka ta yi ƙasa da yadda kai ruku'i. Inda kai nuni kai ruku'i, to in ka zo sujada kai ƙasa da nan. Yin haka mustahabi ne, haka aka fi so. Wa qala ba'dhum wujuban, wasu malamai suka ce a'a, wajibi ne, ba mustahabi bai, ya zarce mustahabi. Me yasa? Saboda duk inda sujada take ƙasa take da ruku'u. Da haka wasu malamai suka ce wajibi ne. Huwa mafhum min kalamil musannif, wannan shine kuma zance abin fahimta a maganar mawallafin littafin. Wal mudawwana, a cikin mudawwana ma dai haka suka ce wajibi ne sujadarka ta rinka yin ƙasa da ruku'inka. Wa mafhumu aidan min ba'd shurahil khalil, haka nan kuma sashin wasu malamai mu da suka yi sharhin littafin Mukhtasarul Khalil, su ma duk haka suka tafi akan wajibi ne. Idza alimta zalika, in dai har kai mai karatu, karatunka ya zurfi, zaka gane haka, ka san haka. Mun fahimta? Fal hukmu bil istihbabi da'if, dan haka hukuncin cewa mustahabi ne sujada ta zama ƙasa da ruku'u magana ce mai rauni. Me hukuncin? Wajibi. Wa yukrahu lil mumi, makaruhi ne ga mai yin ima'i, an yarfa a shay'an yasjudu alaihi, ya daga wani abu yayi sujada akan shi, makaruhi ne, an kyamaci haka. Ma'ana yana zaune, za a ga wasu sukan yi haka, sai ya samu wani hogi ko dutse, in zai yi sujada sai ya ɗauko dutsen sai haka ko. To an kyamaci yin haka, ba daidai ba ne. Makaruhi ne mutum ya ɗauko wani hoge ko wata ƙasa ya yi sujada a kanta haka. A'a, ka bar ƙasa inda take, in kana iya kaiwa gare ta kai, in ba ka iya kaiwa yi ishara, zaman ka lafiya kenan, yi ishara.
Akan na ga kamar masu ciwon ido ne ake malamai suka ce a musu sauƙi su yi haka saboda
Ciwon ido ba za su iya sunkuyawa haka ba, sai su yi ima'i. Bari ka ji hukuncin. Wa yukrahu lil mumi'i, me yin ima'i an karhanta masa an yarfa a shay'an, ya daga wani abu, ya sujudu alaihi, da zai sujada akan shi. Fa in fa'ala zalika lam yu'id salatahu, amma idan mutum ya aikata hakan ba sai ya sake sallah ba, sallar ta yi da sharadi, ay sawa'an fa'ala zalika amdan aw jahalan, mutum ya aikata haka da gangan ne ko da jahilci, duka dai ba sai ya sake sallah ba, amma dai yayi abin ki, makaruhi ne. Ka fahimta? Wa hadha idza nawa bi ima'ihi al-arda, amma idan yayi niyya a zuciyarsa wannan ima'in da ya ɗauko hogen nan yasa yana nufin kan ƙasa ne, yana nufin sujadar da zai yi kan ƙasa ita ce ya ɗan matso da ita yayi, to in da wannan niyyar ce shine sallar shi bata ɓaci ba. Mun fahimta? Fa inna wa bihi ma rafa'a dunal ard, amma in yi niyyar wannan ƙasar da ya ɗago ita ce yake sujada a kanta, ba yana ima'i zuwa ga kan ƙasa ba, to shikenan ba sallah. Mun fahimta? Lam yujis, wannan sujada ba ta yi ba, ba ta yi masa ba, kama qalahu al-Lakhmi, kama yadda Imam al-Lakhmi ya faɗa.
Ma'ana hatta daga hogen ka yi ya halatta, kana iya yi, amma da karhanci, an karhanta haka. Sai dai ima'in da kai ɗin ka ɗauko dutsen ko hogen kai haka, kana nufin ima'i ne akan cewa kamar kan ƙasa kake yi. Amma idan shi abin da ka ɗago shi kake masu jadan, mun fahimta, kamar wanda zai ɗauko wata ƙasa daga wani wuri ya zo, ita ce yake nufi, ita zai sujada da ita. To kaga ya raba abin, ya rabu da ƙasa ya kuma niyyar shi bata haɗa su da ƙasa ba. To ba kuma a sallah a sama. Mun fahimta? Ba ka ɗaga wani abu kawai kai sallah akan shi sai abin ya haɗu da ƙasa. Mun gane? Sai abin ya haɗu da ƙasa. In aka ɗauke abu daga ƙasa gabaki ɗaya ya tsaya a sama, kai sallah akan shi, malamai suna ganin sallah ka bata yi ba. Shi yasa aka yi ta tafka muhawara akan sallar jirgin sama. Ƙarshe dai wasu malamai suka ce ya halatta domin iska ce, iska kuma kan ƙasa take, iska sun haɗu da ƙasa. Haka mai tafiya akan ruwa, eh, ruwan shi ma ya haɗu da ƙasa, komi tsawon ƙasa dai sun haɗu.
No.
Mun fahimta?
Ya sha bamban da wannan
Eh, shi wannan ai kai ka riga ka ɗaga, yana hannunka ka kai.
a hannu yake.
To shi yasa aka ce niyyar ya zanto kana nufin ƙasa kake sujada akan ta, don dama ima'i kake yi.
Ba karama kalla ba
To amma idan shi abin kake nufi, to wannan bai sujada ba ta maka ba.
Ba za a iya tawili shi ɗan adam ɗin shi ma kan ƙasa yake ba. Tunda an ce ruwa kan ƙasa yake, shi ma jirgi ya haɗu da iska, to shi ma ɗan adam ɗin
Eh. Kai ma ka haɗu da ƙasa, sai ka ɗauko ƙasa kuma.
ɗan ƙasa ne.
To wannan tawilin ka ne. Shi dai malam ka ji abin da ya gaya mana, ya ce in ka ɗauko ta kai niyyar ita wannan da ka ɗauko ita kawai kake nufin ka sujada a kanta, lam yujizhu, sujada ka ba ta yi ba, sai ka tsaya iyana.
Na.
Niyyar ita ce ta hana sujadar ba ta yi ba. Amma inda ka ɗago da niyyar cewa kana ima'i ne ka a kan ƙasa, shikenan ta yi maka, ko da jahilci ko da gangan kai sallaka ta yi, ba za ka sake ba, amma ka yi makaruhi.
Allah sa.
Ka fahimta? Wallahu alam. Sai malam ya ci gaba da cewa kama wa in lam yaqdiril marid, idan mara lafiya ya zama ba zai iya ba an yusalli jalisan, bai iya sallah a zaune istiqlalan, ba shi kadai a zaune bai jingina da komi ba, wala mustanidan, kuma ba zai iya yi a zaune a jingina ba, wala mutarabbi'an, ba zai iya yi a harɗe ba, wala gairi mutarabbi'an, ba kuma zai iya yi da wani zaman da ba na harɗe ba. To salla ala janbihil ayman ima'an, yi sallah akan gefen shi na dama yana mai ima'i. Sai a kwance, a kwancen ta ina? Ta gefen dama. Yaya kwance gefen dama? Shine malam ya ce wa yaj'al wajhahu ila alqiblati, ya sanya fuskar shi ta kalli alqibla, kama yudau fi lahadihi, kamar yadda ake kwantar da gawa a cikin kabarinta, yadda ake sa mutum a lahadu a kabari a kwantar da shi ta gefen shi na dama, fuskar shi tana kallon alƙibla, kan shi na kallon kudu, kafa na kallon arewa. To a irin wannan kwanciyar ake so ya sallah in bai iya yi a tsaye, bai iya yi a zaune, bai iya yi a jingine a zaunen, to shikenan sai ya sallah a kwance a gefen damansa. Mun fahimta? To idan ba zai iya ba fa, fa in lam yaqdir ala janbihi al-ayman, in bai iyawa a gefen shi na dama, fa ala janbihi al-aysar, to ya koma yayi a gefen shi na hagu. Wajhuhu lil qiblati aidan, fuskar sa dai duk da haka tana kallon alqibla. Sai yaya? Sai ya dawo sai ya kwanta ta nan gefen kenan, ta gefen hagu. In ya kwanta ta gefen hagu, fuskar sa na kallon alqibla, kan shi na kallon arewa, kafar shi ta koma tana kallon kudu. Ta yiwu nan gefen daman ɗaɗɗaure yake da bandeji, ko nan ne akwai raunin ba zai iya ba, to sai ya koma yayi a nan gefen, ta gefen hagu kenan, yana kallon alƙibla. To in ya gagara fa akramakallahu, sai malam ya ce wa in lam yaqdir, in ba zai iya ba, an yusalli illa mustalqiyan ala zaharihi fa ala zalika. In ba zai iya ba sai tare da yana kwance akan gadon bayan shi, to ya aikata hakan. Ma'ana Ta gefen dama ba zai yiwu ba, ta gefen hagu ba zai yiwu ba, to sai ya koma ta rigingine ta baya. To yaya kwanciya ta baya yake? Shi ma sai da malam ya mana bayani. Sai ce me? Ai salla mustalqiyan ala zahrihi, ya salla yana kwance akan gadon bayan shi, ima'an, yana mai ima'i, yana mai nuni da dukkan abu ayyukan shi na sallah. Wa rijlahu ila alqibla. Kwanciyar ya zai yi ta gadon baya? Sai ce za a juyar da shi ya zama cewa kafar shi tana kallon alƙibla, kan shi na kallon yamma. Ya kwanta a gadon a ta rigingine ta haka kenan ko? Sai haka kan shi sai ya zanto yana yamma, kafar shi kuma ya miƙe ta tana kallon alƙibla. To sai ya sallar a haka. Fa ina jaza an salati mustalqiyan ala zahrihi, idan ko mara lafiyan ya kasa yin sallah yana wanda aka jefar kwance akan gadon bayan shi, salla muttaji'an ala batnihi, to ya kwanta yana mai rigingine akan cikinsa. Ma'ana ta gadon baya ba zai yiwu ba, ta yiwu bayan ya swale a ƙone yake, Allah shi kiyaye. Sai ya yaya? Sai ya koma ya tarub da ciki, shine muttaji'an ala batnihi, akan cikinsa. To shi kuma akan cikin ya za a yi? Wa wajhuhu ila alqibla, nan sai ya sa fuskar shi ta kalli alqibla. Ta gadon baya kan shi yana kallon yamma ko kafa na kallon alqibla. Tari kwance a ciki kuma kan yana kallon gabas alqibla, kafar shi tana kallon yamma. Wa rijlahu ila duburihi, kafafuwansa kuma suna kallon baya. Wa hukumul istiqbali fi tilkal halati alwujub. Kun ga yadda aka lissafa muku waɗannan abubuwan daki daki, in baka iya kaza sai kaza, in kaza ba zai yi ba sannan ai kaza. To bin sa a tartib wajibi ne. In har kana iya yi a gefen dama, to in ka koma kai a gefen hagu ba ta yi ba. In kana iya gefen hagu, in kai rigingine ta gadon baya bai yi ba. In kana iya ta gadon baya ka koma kai rubda ciki bai ba. Shi yasa ya ce wannan matakan za ka bi su ne alal wujub, tilas za ka bi su daki daki, sai in kaza ba zai yiwu ba sannan a koma a yi kaza. Tun daga sallar tsaye hawa nawa muka lissafa yanzu? Ya kai kusan hawa 12, hawa 12 sallar mara lafiya. Abinda ake so, ko da baka da lafiya ka jure kai sallar ka tsaye. To sai ya gagara a tsayen, sai aka ce ka jingina ta gefen damanka. Kana jingina kana sallah a jingine, sai ba zai yiwu ba, to ka jingina ta gefen hagunka. Sai ba zai yiwu ba gaba ɗaya a tsaye kai kaɗai ko a jingina dama da hagu, to yi a zaune ba tare da ka jingina da ko ina ba. Kaga a tsaye uku ko? To a zaunen ka zauna istiqlalan ba tare da ka jingina da ko ina ba a zaune, kuma zaman harɗe. In zaman harɗe ba zai yiwu ba, kai kowane irin zama, amma dai kar ka jingina. To in bai yiwuwa sai ka jingina ta gefen hagu a zaune. In ba zai yiwu ba ka jingina ta gefen dama a zaune. Mun fahimta? Sannan kuma aka koya maka yadda za ka rinka yin ruku'i bisa ga ishara, ka yi da kanka da gangan jiki. In bai yiwuwa ka yi da hannuwa, ka ɗora su a kan cinya, ka sauke, ka kama gwiwa in ruku'u ne, ka dawo da su cinya, ka zamar da su idan sujada ne, duka ba zai yiwu ba. Aka ce ka yi gwargwadon ikonka, shine koda da ido kana zaunan ka rinka ima'i. To kaga a wajen zama shi ma an ƙirga kusan guda uku. Sannan kuma wajen ima'i shi ma aka baka su daki-daki, fasali-fasali. To sai aka zo a zaunan da duk irin wannan ima'in da zamar da hannu, duka ciwon ya wuce nan ba za a iya ba. Sai aka ce to ka yi a kwance a gefen dama. In bai yiwuwa, na bakwai kenan ko na takwas, sai ka koma ka yi a gefen ka na hagu, na tara kenan. In bai yiwuwa ka koma ka yi a rigingine ta gadon baya.
Na 10, idan bai yiwuwa ka yi da rubuce ciki. Mun fahimta? Kaga kusan 11 kenan. To dukansu kuma sai aka ce ka bi su daki-daki, sai in kaza ba zai yiwu ba sannan kai kaza. Wannan tartib ɗin malam ya ce wujuban 12 kenan, da mai ima'i da idanuwa da hannuwa. To malam ya ce wa hukumul istiqbali fi tilkal halat, hukunci na ainihin wato fuskanta alƙibla a waɗannan halaye alwujub, wajibi ne ma'al ƙudurar, tare da kana da ikon duk a cikin wannan yanayin ka kalli alƙibla. Falau salla li gairiha, da mutum zai yi sallah ya kalli wani wuri ba alƙibla ba, ma alƙudrata, tare da yana da ikon duk da bai da lafiya ya juya ya juya ya kalli alƙibla kamar yadda aka yi lissafin su ɗin nan, to batalat, sallar shi ta ɓaci. Mun fahimta? Duka a waɗannan halayen da muka yi ya kalli alƙibla. To in yana da iko ko akwai waɗanda za su rinka juyar da shi daga gadon da yake yana kallon wani wurin, sai a ce to lokacin sallah ya yi, to a juya gadon ko a juya shi ya kalli alƙibla. To akwai damar ai haka, ko akwai damar majinyatan shi da za su yi masa haka. To in yi sallah ba tare da ya kalli alƙibla ba a duk waɗannan kwance-kwancen da zai yi, to sallar shi ta ɓaci. Mun fahimci wannan? Sai malam ya ce matsalar salatu, sallar shi ta ɓaci. Wal qudrati takunu bi wujudi man yuhawwiluhu, samun iko na ka kalli alƙibla ɗin kuma yana kasantuwa ne tare da samun waɗanda za su iya juya ka, ko nurses ko masu jinya ko wani wanda ke tare da kai zai iya juya ka. Falau wajada man yuhawwiluhu ba'da salati, to gashi kwance yana kallon yamma ba lafiya, ga lokacin sallah zai yi sallah bai samu wanda zai juya shi ya kalli alƙibla ba, to ya sallah shi haka nan, domin yanzu bai da me, bai da ikon kallon alƙibla. To sai ya kalli ko ina duk yadda yake kawai sai ya sallah. To sai bayan da ya gama kuma sai ga majinyata sun zo. Mun fahimta? To yun dabu lahul al'ada, mustahabi ne gare shi ya sake sallah. Ce me yasa ne ta jiran ku, ku zo ku juya ni, ba ku zo ba? Ce a wallahi ba mu samu mashin ba ne, muna ta sauri. To har na kalli yamma na yi sallah ko kudu ko arewa. Ku duba da sauran lokaci rana ba ta faɗi ba, ce rana ba ta faɗi ba, zan iya yin la'asar. To ku juya ni in kalli alƙibla in maimaita sallah. Sai su juya shi. To yin hakan mustahabi ne, amma in bai sake sallah ba shikenan ta yi, tunda a lokacin bai samu ikon hakan ba. Mun fahimta? Wa'alam, to ka sani, anna tartiba bainal qiyami istiqlalan wal istinadi wajibun. Ka sani jerantawa tsakanin yin sallah a tsaye da kuma yin sallah a jingine, yadda na jero muku su ɗazu, wajibi ne wannan jerantawar. Kattartibu bainal julusi mustanidan wal ittija, kamar jerantawa tsakanin yin sallah a zaune a jingine da kuma yin sallah a kwance ta gefen dama ko ta gefen hagu, ko shi ma yin haka, bin waɗannan bihalatihi da dukkan ahwal ɗinsa da aka lissafa maka, wa zahar da yi a gadon baya da yi a mutaji'an, to jeranta su sai in wancan ba zai yi ba a yi wannan, shi ma dukan waɗannan wajibi ne. Ba ka tsallakawa na gaba sai wannan ba zai yiwu ba. Mun fahimta? Wa hukumar tartib fi hadhihi al-awali thalatha an-nubdu wa bainaha wa bain al-idtija'i ala al-batni al-wujub. Amma hukunci na jerantawa tsakanin waɗancan manyan abubuwan guda uku, a waɗannan guda uku na ƙarshe, to annudubu mustahabbi ne, sai dai baina wa bainaha wa bainal ittija, tsakanin yi a nan gefen ittija ta nan da ta nan, ko halat ɗin shi kenan, ta gefen dama a kwance, ta gefen hagu a kwance, ta Rigingine da ta kuma yi rubda ciki, shine baina hawa bainal ittija alal batni, akan ciki. To bin waɗannan daki daki shi wannan alal wujubi, wannan shi wajibi ne. Ba ka yi a rigingine ko a kwance rubda ciki sai duk ɗin waɗancan sun gagara. Mun fahimta? Sai malam ya ce wal musalli min al ittija'i yumi, wanda ke sallah a kwance to zai yi ima'i aidan, shi ma ba haka nan zai zauna silib ba, a shi ma sai ya rinka ima'i. Wa kaifiyatihi annahu yumi bi ra'sihi, ya rinka ima'i da kanshi, yana motsa kai, ya yi ruku'u, ya yi sujada, ya ɗago da kanshi. Fa in ajaza anil ima'i bi ra'si, in ba zai iya yi da kai ba, aw ma'a bi ainihi, to ya rinka ima'i da idanuwansa, wa hajibaihi, da me, da murafan idanun nashi, ya daga idan sama, ya saukar, ya rufe, sunkuyar, shine yayi da ido da kuma wato hajibaihi, wannan murafan idanuwa din. Fa in lam yastadi, in bai iya yiwa da idan ma, idanuwan duk sun kafe kaf, amma ga shi da hankalinsa, amma ga idanuwan bai gani, bai san wake kan shi ba, bai iya ganin waye ya zo. Mun fahimta? To fa bi asbu'ihi, yanzu ya koma yi da 'yan yatsunsa, ya tsaye da yatsan shi tsaye haka. Idan zai ruku'u ya sunkuyar da shi, in zai sujada ya sunkuyar da shi haka. Idan hannun duka zai iya yi, yayi da hannun duka, yi haka, yi haka, ya zama dai hannayensa suna ima'i, suna nuni ga yadda yake yin sallah. Kai, Allah, Allah ka gafarta mana, Allah ka ba mu lafiya. Ka diba shari'a yadda ta bi kowane irin babi, kowane hali kake ciki, sai da ta nuna maka yadda za ka bauta ma Ubangijinka. Shi yasa babu a cikin ibada abin da ya kai sallah. Duka fa a wannan duk halin da yake ciki kuna ji, ba a ce kai ya sallah ba in hankalin ya gushe. Amma in dai da hankalin, ko ya raɗaɗi yake da yadda ake ta fama a kwantar a tayar, to sai ya yi sallah. Mun fahimta? Wa zahiru kama qalahu al-ajhuri inna tartibul ima bi hadhihi salasa wajib. Tartibi na ima'i akan waɗannan guda uku kamar yadda Ajhuri ya faɗa, wato wajibi ne. Ma'ana in za ka iya yi da kai ba za ka yi da ido ba, in ba za ka iya yi da kai ba sannan ka yi da ido, in ba za ka iya yi da ido ba sannan ka yi da 'yan yatsu. To waɗannan guda ukun jerin tasu wajibi ne, shi ma sai in wannan ba zai yi ba sannan a yi wancan. Wallahu alam. To ina ganin sai mu tsaya anan. Za mu tashi wala yu'akhiru salata idza kana fi aqlihi, ba zai bar sallah ba matuƙar yana cikin hankalinsa. To zai yi bayani shi ma akan hankalin. Wa alaikum salam.
Tambaya na ba cikin wannan bane, kamar sallar cikin mota ko jirgin ƙasa ko ga mai lafiya yana zaune a saman seat. Seat ɗin da ke gaba, mutum na iya sa kai gaban seat da sunan ko kuma shi ma da kan ko da zuciya zai yi, ko a jirgi ko a jirgin
Ko a jirgi haka. Dama shi in kana zaune a inda baka iya cika rukunnan sallah, ima'i za ka yi, to shine za ka yi da kai da gangar jiki. To kaga kana zaune kamar yadda nake zaunen nan, in za ka yi ruku'u kaga sai ka yi haka. In ka ɗago daga ruku'u ka koma ka zauna. In za ka yi sujada sai ka yi haka, ko da kanka zai taɓa kujerar gabanka, ya zama na cewa dai ka yi wani abun da ya fi ruku'unka zama ƙasa. Allah ka iya mana. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Allah muna roƙonka limamin mu, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka dawo mana da shi lafiya. Dukkan sauran malaman mu da suke fama da jiki muna roƙon Allah ya ba su lafiya. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على النبي الكريم. الحمد لله.
Kwana.